والإكرام. فصل وسلم على نبي العربي القريشي الزمزمي المكي التهامي محمد رسول الله، النبي الأواب تاج العز والكرم مولانا محمد رسول الله. فصل وسلم على دليل التوبة ودليل الاستغفار مولانا رسول الله. فصل وسلم على أبو فاطمة الزهراء، طاهرة مطهرة كريمة مكرمة عظيمة معظمة شريفة مشرفة راضية أني مرضية طاهرة عند الله من دم محمد رسول الله. فصل وسلم على نبي الكل، فصل وسلم على نبي الإنس والجن والملائكة وكل ما سوى الله مولانا محمد رسول الله. Ɗan uwa masoya annabi, kira da amincin Allah su tabbata ga annabi zaɓaɓɓen da Allah yake ji da shi, wanda annabawa suke ji da shi, wanda mala'iku suke ji da shi, wanda mu ma mutane muke ji da shi, wanda ko dabbobi suke ji da shi, wanda dukkan halittar Allah take ji da shi, shine Muhammadu Rasulullah. Abin da yasa na faɗa haka shine ne wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah bai aiko shi ba sai dan ya zama rahama ta duk wanda ba Allah ba. Duk wanda ba Allah ba to manzon Allah ne rahamarsa. To haka dole a ce annabawa tun da su alam ne suna ji da shi, haka manzanni, haka mala'iku, haka dabbobi, haka dukkan wani Allah ne. Haka shi kanshi Allah a gurinsa, in yana da abin da ya fi ƙauna to manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba annabin shine annabin da aka ba mu, wannan annabin da shi aka san mu, wannan annabin duk inda muka tafi muna ana ganin mu ma da ƙaunarsa ake iya gane mu. Wannan annabin shine ubangidanmu, shine takamarmu, shine gadaranmu, shine faharinmu, shine arzikinmu, da shi muke takama, da shi muke gadara. Duk wanda ya san jama'a ta babu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tafiya ce da aka gina ta don tabbatar da abin da annabi ya yi, da soyayyar annabi, da kuma gujewa abin da ya saba daga faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a gurguje, tunda a gaban malami na nake mun izini, a masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ɗan yi magana tunda na ga duk mazaje ne mu, ba don komai ba saboda a ƙara jajircewa a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zan faɗa muku abin da ban sani ba sai dan Allah subhanahu wataala tana ya cewa ko fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. A tunatar, tunatarwa tana amfanin mu'mini. Yan mazan jiya, ku sani fa annabin sun nan fa shine annabin mu, takamar su ɗin nan shine takamar mu, gadarar su ɗin nan shine gadarar mu. Wata ba irin bakan wahalar da ba su sha ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ɗauki akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da a filin daga, a na manta sunansa ne, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika a wani sahabin ya ce ka je ka dubo min yaya wane yake. Ya je tadda shi a cikin jini, tadda shi a cikin, ya je tadda shi a cikin jini, an yi gundu cikin jini, an yi gunduwa gunduwa da shi, sai da ya share ma jini a jikinsa sannan ya iya gane wannan wane ne. Ya ce sai ce masa annabi ya aiko ni, ya aiko ni wurin kai. Ce a ha annabi ya tuna ni? Ce to ai komai ya kuɓuta, tunda har annabi ya tuna ni a wannan gumurzun to na san na sha. Ya ɗauko ruwa ya bashi ya sha. Yana shan ruwan saboda sakamakon an daddatsa shi hatta an farke cikinsa, ƴan cikinsa, ƴan kayan cikinsa ma suna waje. Ya zama yana shan ruwan ma ruwan yana fitowa. A haka yana gargaran mutuwa zai tafi, yake bashi wasiya, ke cewa ka ji ni, saƙo ne zuwa ga muhajiruna da ansaru, ka gaya musu cewa idan da mutum ɗaya wanda girarsa ta ida take motsawa ya bari wani abu ya taɓa annabi, bai da uzuri a gaban Ubangiji. Gira ta ida tana motsawa. Wasu ya manzan Allah, ku tuna Mu'azu da Mu'awwizu. Mu'azu ne da Mu'awwizu ko? Irin a lokacin da suka zo suna so su kashe Abu Jahal, lokacin da Ikrima dan Abu Jahal ya zo ya samu Mu'azu bin Amr bin Jamuh, ya sari kafadarsa. Da ya sari kafadar, kafadar ta cire, ya zama na sai fata ce take riƙe da kafadar tana lage-lage. A haka ya ji wannan hannun zai sa masa rauni, ya sa kafa sai take hannun, ya cire hannun, ya ci gaba da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tuna yadda ake azabtar da sahabbai irin su Imamu na Bilalu.
Irin baƙar wahalar da aka ba su, jansu ake kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako akan ya bar annabi. A baya rashi su rinka mota suna zagayawa da shi a gari, in aka dawo a ce sai wa, a ce sai manzon Allah. Kwantar da shi ake a rana ya wuni a tsakanin dutse da dutse, a zo a sa ƙarfe he yayi jajar a wuta, rinka dada masa a jiki akan ya bar manzon Allah. Ya ce ina mu da annabi yanzu muka fara ƙauna. Ta babu rasulullahi muka yi wa annabi zagi, habaici. Kar kuma mu dan neman yabo, me yaban da yabe ka, me ya kare ka da shi? Ku sani manzon Allah muke nema fa. Mun ɗauko wani lokaci na tana da muka ji neman lamunin kasida gidan baba, ya ce za a ƙi ku fa, za a zage ku, za a tsane ku, za ku shiga talauci, za ku shiga ƙanuka yi. In dai akan annabi ne mun ji mun gani, in fiye da haka ma mun ɗauka. Ita rigar manzon Allah dama rigar ɗaya ce, in ka saka ta tsire ka, in ka cire ka tsare ki. In tana jikinka za a zage ka, za a kyamace ka, za a kyare ka, za ka yi talauci, za ka shiga kakanuka yi. In kuma ka cire ta to ka zama baka da imani, ka tsare ta ke. To ba su ya annabi mu ƙara zage damtse akan aikin da muke wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabin nan fa duk wanda ke nan, wanda ke zuwa tarurrukan da muke na maulidi, hatta a nan cikin unguwanni, kai ka san cewa wannan taron na annabi ne. Irin sururi da jin daɗi da farin cikin da zuciyarka take shiga a wurin wannan taron, ka san idan ka je wani taron wanda ba wannan ba, ba ka samu wannan sai a taron manzon Allah. To mu da muke da wannan yaƙinin, kuma tafiya irin wannan da take ma ake samun percentage, kana nan a jama'ata babu rasulullahi a Kefi, yan jama'ata babu rasulullahi Gombe suna can suna aikin annabi, yan Nasarawa suna yi, yan wajen Sakkwata suna yi, a Lagos ana can, a Kano ana can ana lamari. Duk sanda aka juya sai ga alkhairin yana samun ka, saboda yan kamfanin da kuke ne na ba ta yan kamfanin da kuke, yan tafiyar da kuke ne suke aikin. Sai ga dan ƙarami a cikin ku yana ruya da manzon Allah saboda alfarmar tafiyar da kuke ta manzon Allah. To masoya annabi, wannan fa ita ce tafiyar da muka ɗauko muke, ba dan neman suna ba, ba dan neman ɗaukaka ba, ba dan a ce mun iya ba, a dan manzon Allah, dan annabi ya ce mu nasa ne. Dan ranar bala'in nan da kuncin nan da tashin hankalin nan mun shiga yau la zilla illa zillahu, mu shiga inuwar nan da babu wata inuwa sai ita, ita ce inuwar manzon Allah. Wasu ya annabi ba a samu annabi ana bacci. Mu tashi mu karatu, mu so junanmu da amana, mu wa malamanmu biyayya akan duk abin da yake umarnin Allah da annabi ne, in dai bai saba wa Allah ba. Ta haka ne za mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa annabin da Allah ya ba mu zaɓaɓɓe ne, sananne tun a Taura da Injila, makatuba inda wasu Tauratu wal Injila ya markum bil ma'ruf ko yanhamu anil munkar. Annabin da annabi Isa yake bishara wa basharan bi rasuliyati min ba'di ismuhu Ahmad. Sanannen annabin da Annabi Adamu yake kamun kafa da shi a lokacin da ya laifi, a lokacin da ya ba irin roƙon da bai ba Allah bai gafarta masa ba, amma yana tawassuli da annabi, Allahu bi Muhammad gifirli, Allah dan darajar sai na Muhammad Rasulullahi ya gafarta min, nan take aka yafe masa. Har Allah ke tambayar sa wa kaifa arabtu Muhammad, kai kuma waye sanar da kai annabi Muhammadu? Ya ce Allah na gan shi a duk rukunan ka ne, dan shi sakan in kwaman ne na Allah. Duk inda ka ji la ilaha illallah to da Muhammadu Rasulullahi kake. Ya ga an ƙawata aljanna ne da sunayen manzon Allah. Shine annabinta duk annabawa in ka bi sirrin su za ga da annabi Muhammadu ne. To masu annabin nan fa annabin Allah ya ɗauka, annabin annabawan nan shine annabin mu, annabin manzanni shine annabin mu, annabin mala'iku shine annabin mu, annabin Allah shine annabin mu. To masu annabi in ba mu farin ciki da wannan annabin ba, da me za mu farin ciki? Dan haka kai ya zamana kana tafiyar annabi, wata rana jarrabawa ta sa ka ji ai kuma saƙona ne bai kai ba. To ai annabin ma Allah ya jarrabe shi. Kai jarraba da aka yi wa annabi duk duniya akwai wanda zai iya ɗaukar ta? Shi ne fa sakan in kwaman na Allah, wanda in ya daga Allah sai shi, wanda in ya ce a shafa duniya kafin sakan Allah zai masa. In ya ce a rufe wuta kuma duk a tafi aljanna Allah zai iya masa. Amma Allah ya jarrabi manzon Allah shekara 3 yana kurkuku. Ba fa kwana 3 ba, ba sati 3 ba, ba wata 3 ba, shekara 3 yana zaune a Sheba Abi Talib. Annabi Muhammadu fa shekara 3 masu ya annabi har sai da ta kai fa abin jarraba da aka yi wa annabi duk duniya akwai wanda zai iya ɗaukar ta? Shi ne fa sakan in kwaman na Allah, wanda in ya daga Allah sai shi, wanda in ya ce a shafa duniya kafin sakan Allah zai masa. In ya ce a rufe wuta kuma duk a tafi aljanna Allah zai iya masa.
Amma Allah ya jarrabi manzon Allah shekara 3 yana kurkuku. Ba fa kwana 3 ba, ba sati 3 ba, ba wata 3 ba, shekara 3 yana zaune a Sheba Abi Talib. Annabi Muhammadu fa shekara 3, masoya annabi, har sai da ta kai fa abinci ya kare, ganyen itace sahabbai suke ci don su rayu. Haba masoya annabi, ganyen itace. Ina ne haƙuri irin wannan annabin namu? Shekara 3 ba a siyar maka, ba za a sai naka ba, an yanke mu'amala auratayya da kai, an yanke duk wani mu'amala da kai, shekara 3. Masoya annabi, jifarsa fa aka ɗaya fa aka fasa kansa. Mala'iku nau'i nau'i na azaba suna zuwa suna cewa in ka ba mu dama yanzu sai a halakar da duniya. Sai Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye da mutane dan ba san ni ne annabin ba. Wannan annabin fa aka ba mu. Ku ji fa irin girmansa, irin matsayinsa in dukkan nan ku, saboda ina kyautar san duk ɗan jama'a babu Rasulullahi inda yake dawa mai neman ilimi ne. Ku ji irin girman manzon Allah da Allah ke faɗa a Qur'ani da irin matsayinsa da Allah ya ba shi shari'a da ta shafa dukkan wa kullu shari'atin mansukata bi shari'ati Muhammad Rasulullah. Dukkan wata shari'a da ma an soke ta ne da shari'ar manzon Allah. Dukkan wani littafi Allah ya ba manzon Allah littafin da ya kwande min ɗinsa. To wannan annabin mai isan nan da ba ka shiga wurin Allah sai da shi, sun fi zaka ji ko ina waɗi wallahi sai ka ji da waɗi rasulullahi take zuwa. Man yi rasula ma wata ayata sai faɗa da Allah ko walillahi izzatu sai ga da wali rasuli. Allahu wa rasuluhu sai ka ji a haƙƙo an yaradu. Duk inda zaka je wa man yi asla sai ka ji Allah ce war rasuli. Duk inda zaka ji an ce ai wa Allah kaza ko ai wa Allah kaza sai ka ji an ce da annabi. To wannan ayoyi da dama sun tabbatar da Allah ya yi mu ne dan ya jarraba mu. Allah na cewa alif lam mim ahasiban nas an yatarku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim. Duk kuna ganin kun yi imani shine ba za mu jarrabe ku ba, a mun jarrabu na gabanin ku. Domin mi? Fala ya'lamu allazina sadaqu wa la ya'lamu al-kazibin. Domin Allah ya san suwaye masu gaskatawa, suwaye masu ƙaryatawa. Kawai kai ayi ka siddan a barka ka ji daɗi kullum kullum, ba dai a wannan duniyar ba. Don haka duk wata jarrabawa mu ɗauka cewa in dai akan annabi ne, in akwai fiye da mutuwa to za mu yi akan annabi. Rai, dukiya, duk abin da muka mallaka mun baka ya Rasulullahi. Ya kamata mu ƙara gaya wa zuciyar mu, shin ya muke son annabi, ya muke ji da manzon Allah, ya matsayinsa a wurinmu, in an faɗe shi wani irin daɗi muke ji, wani irin yanayi muke shiga. Wasu ya annabi, muka ɗauki wancan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a duniya su jinil mumin wa jannatul kafir. Ita duniya kurkukun mumini ce, aljanna kafiri. Kar ka taɓa ɗauka wa duniya za ka ji daɗi. A'a, in ma kuɗi ne matsalan ka, aka ba kuɗin sai a jarabe ka da ciwo. A in ma lafiya gare kan aka baka lafiya sai a hana ka kuɗi. A in ma kana da kuɗin kana lafiya sai a samu wani abu yana taja ma ƙwaƙwalwa. Ita dai bi yiwuwa duniya ka zauna lafiya. Yau a ji daɗi ne, gobe a shiga jarrabawa. To amma mu riƙe annabi, shine madogara, shine madafa, shine mafita. Allah ya ƙara mana ƙaunarsa, ya sa son sai zama ajalinmu, ya kare mu saba masa. Wannan tuta da aka ɗauko ta isar da saƙon manzon Allah, Allah ya sa ba mu ba ƴaƴan ƴaƴan jikokin jikokinmu ma taso a cikin wannan tafiya ta jama'a ta babu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya bar mu da annabi, ya ƙara mana son sa, ya wadata mu da abin da za mu ta hidimta wa manzon Allah dan arzikin sai da Fatima. Allah ya warware mana dukkan wasu matsaloli na insecurity da ake fama da su, da na duk wata matsala ma da ta faru a ƙasar da duk musulmai suke. Allah ne muna ta wasu da annabi, Allah ya janye ta. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsara mana ƙaunar annabi. Akan Allah sai amara addu'a.